Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da kuma wasanni guda biyu da ake shirin fafatawa, ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, ɗaya kuma a gasar cin kofin La Liga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allah a waɗannan jerin gasanni guda biyu. Amma ba sai bayan mun dubi jerin wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a waɗannan gasanni. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasan ta na Etihad ƙwarai da gaske. Chelsea ta sha kashi a wannan wasa da suka fafata, kuma dole mu tsinduma cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City mu ga yadda ƙungiyar ta fito ta tunkari wannan wasa tare da doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, duk da cewa Chelsea ce ta fara zira ƙwallo a wannan wasa ta kuma shiga gaban ƙungiyar ta Manchester City ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi. Za mu dubi wannan wasa kafin kuma daga bisani mu dangana karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, an kai Arsenal Ibadan ƙwarai da gaske a wannan wasa, dan fa tabbas alƙalin wasa bai musu adalci ba ko na minti guda. Amma dai a ƙarshe kazar da Allah ya nufa da cara to lalle sai ta yi, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Wolves da ci ɗaya tak mai ban haushi. Kuma abin da zai baka mamaki shine dan wasan da ya shigo ya maye gurbin wanda aka ba jan kati, Riccardo Calafiori, shine zura ƙwallo guda ɗaya ta ƙungiyar ta Arsenal ta tsira da mutuncinta tare da samun sakamakon ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Za mu dubi wannan wasa jimilla insha Allah, kafin kuma mu tsallake mu dangana karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Shawagi kawai suka yi a filin wasa, sun samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich cikin kwanciyar hankali. Yanzu lissafi ake ta tafiya kawai akan matakin da ya dace zuwa ga girgiza kofin gasar ajin Premier a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya dole mu ba dan fa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɗare saman teburi, ta ci gaba da zama akan wannan teburi, tana kuma jan ragamar teburin ne a halin yanzu ma da maki 4 a daidai lokacin da Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a karawan da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Madrid fa yanzu tazarar maki 4 tsakaninta da Atletico Madrid. Atletico ta yi barin maki a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, kuma wannan shine ke tabbatar maka da cewa Madrid yanzu ta riga ta ɗauki hanya ɗoɗar sai ga matakin lashe gasar cin kofin La Liga shine kaɗai abin da ya rage a wannan mataki ƙwarai da gaske. Za mu tsinduma cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya: Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, Liverpool duka, domin ganin cewar mun warware bayanai a wannan mataki da ake na rayuwa. Dan fa ana fafata wasanni, ko shakka babu abubuwa suna faruwa a kasuwar musanyar ɗan wasa, ba za a barka a baya ba ko wani minti guda dangane da dukkan abubuwan a daidai wannan gabar. Kafin mu je ko ina, godiya na musamman ga Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sakon ka ishe mu ƙwarai da gaske, kuma duka ne saboda rawar da Kylian Mbappe taka. Ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid, kuma tabbas saƙon ma da ya tashi mai zuwa mai uku rigis din ya zo, kuma muna godiya 100% Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mutanen Kylian Mbappe. To a wannan mataki mu ajiye waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci kafin mu je nan, dan ka san ƴan Arsenal a wuya suke a halin yanzu. Gwanda mu faro daga gasar ajin Premier, don kuma maganin gaskiya su suka fara murza wasa. Yawa Arsenal, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Chelsea sun fara fafata wasanni kafin Madrid ta murzana ta cin cikin duhun dare. To kafin matakin duhun dare, duk da Arsenal din watakila sai da aka bari dare ta yi na ga maka aka ɗauki wuka aka bi su, kuma a ƙarshe sun samu nasara, sun kwaci wannan wuka sun daɓa abokan karawansu, sun kuma samu nasara a wannan wasa. Fi sabilillahi wa rasulihi. Ko da yake kafin wannan jan katin an buga wasa. Wasa ta bugu kuma Kai Havertz ya barin damammaki da ya kamata a ce ya saka Arsenal a gaba a wannan wasan. Magana ta gaskiya. Kaga wannan ƙwallon da menene Leandro Trossard ya saro da bai ci ba, wannan nan ne tabbatar maka da cewa wannan dan ƙwallon babu inda za a je da shi a cikin sansanin Arsenal, in dai wai har shi ne zai ci gaba da buga wannan gurbi na lamba 9 a cikin sansanin ƙungiyar. Magana kenan ta gaskiya guda ɗaya tak a duniyar ƙwallon gaba a halin yanzu. Arsenal tana buƙatar lamba 9 a daidai lokacin da take buƙatar ɗan wasan da zai shigo ya inganta mata wannan ɓangaren Leandro Trossard ɗin.
Ka manta wai dan ya saro ƙwallo ba a yafe masa ba. Saro ƙwallo wasa guda ɗaya tak ba shine zai sauya abu ko ɗaya a dangane da gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take ba. Amma dai ɗan wasan yana ƙoƙari, dan na kwanakin baya bayan nan ya riga gano in ya ɗan shigo akan kafarsa ta hagun ne saro ƙwallon, abubuwa suna kyau a cikin akwatin yadi 18, dan aka ya ba da tallafin zura ƙwallo biyu a karawansu da Aston Villa. A haka kuma ya ba da tallafi aka wato kusan zura ƙwallo a wannan wasa, sai dai Kai Havertz ya barin wannan dama ƙwarai da gaske. Damammaki guda uku ya bari, mintuna 45 na farko guda biyu manya, mintuna 45 na biyu nan ma ana dawa an samu wata bugun kusurwa da aka saro ta a kansa shi kadai ya gagara dasa wannan ƙwallon da ka, kuma duka ƙwallayen ma ƙwallon da zai dasa da ka a raga fa duk ya gagara. Wallahi duk ga wannan uban tsayin nasa malam, ba za ka iya dasa ƙwallo da ka a raga ba kan sai menene amfanin tsayin naka? To a wannan mataki dai a daidai wannan lokaci mu duba abin da ya tsaya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wuya a halin yanzu ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine za mu duba abubuwa guda biyar dangane da abin da ya faru a wannan wasa, kuma waɗannan abubuwa guda biyar gabaki ɗaya za su ta'allaka ne dangane da wannan jan kati da aka ba ɗan wasa wato Myles Lewis-Skelly. Ɗan wasa Lewis-Skelly ya karɓi jan kati tun a minti na 43 a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Magana ta gaskiya, tun farko da aka ba da jan katin nace saboda Allah yanzu akan me aka ba da wannan jan kati tukuna? Saboda wannan ɗan wasan tsakaninsa da akwatin yadin na 18 na Arsenal ana maganan yadi 70 ne. Ba a isa a ce wai ya hana shi daman zira ƙwallo ba ne. Kuma dama sau ɗaya ma muka taɓa gani an ba da jan kati wani ɗan wasa da yi yunƙurin haɗa wani daman zira ƙwallo a gaban akwatin yadin 18 ko kuma a ɓangaren wato gidansa, William Saliba ne shi kadai. Tosin Adarabioyo ma a wannan mako ya aikata irin wannan laifi, amma katin gargaɗi aka bashi. To mataki na farko a halin yanzu da za mu tambayi kanmu shine menene dalilin da yasa aka ba ɗan wasa Lewis-Skelly jan kati? Farko in ka duba zaka ga cewa tsakaninsa da akwatin yadi 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ana maganin yadi 70. Alƙalin wasa sai ce ai laifi ne da ɗan wasan yi na wato taka mummunan rawa, wannan wato yunkuri da yayi na kai harin tara ƙwallo da ya taka ɗan wasan ƙungiyar ta Wolves mummunan hari ne, shi yasa aka bashi wannan jan kati. Na ce to ɗaya kenan. Za mu zo ga matakin da za mu warware wannan jan kati, kai mu warware shi ma yanzu. Ɗan wasan da aka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves jan kati, Andre Gomes ne ko ina ga shi ne aka bashi jan kati shi ma dangane da laifin da aikata. Takun da yawa Jurrien Timber nan a cewar Michael Oliver katin gargaɗi ne. Ai katin gargaɗi da bai bashi, maimakon ya bashi ja kai tsaye. To wannan takun ma ta fi muni akan wanda Lewis-Skelly yayi. Ka gane wannan Michael Oliver shine mutumin da yake kai Arsenal Ibadan. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Kaga mataki na farko an riga an gama da maganan yadi 70 tsakaninsa da wato ɓangaren akwatin yadi 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kuma wannan lissafi ya kamata alƙalin wasan ya ɗauki hankalinsa ya lissafa da shi. Saboda akwai abin da ba sai ka je ga na'urar VR ba, hankali ne za ka yi amfani da shi, asalin hankalinka za ka lissafa ka ga yaya abin ya kasance. Kawai shi kenan. Amma Oliver bai tuntuɓi VR ba, ya yanke hukuncin bayarwa kai tsaye. Kuma abin da zaka tambayi kanka shine ta ya za a yi yaro ɗan shekara 18 ya ɗauki wannan mugun nufi a cikin zuciyarsa, wanda ba abin da aka san shi da shi ba kenan, ya taka mutum haka kawai saboda ya raunata shi ko kuma ya masa wani abu? Menene riban Myles Lewis-Skelly a wannan mataki idan har ya wannan mummunan taku ya ji wa ɗan wasan ƙungiyar ta Wolves ciwo? Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Aka tuntuɓi VR, na'urar VR ta ce tabbas wannan taku jan kati ne saboda ya kai mummunan hari kamar da bayanai suka tabbatar. Sai kuma ashe an manta da na'urar VR ɗin, shi yasa ba a tuntuɓe ta ba dangane da shi kuma ɗan wasa Andre Gomes katin gargaɗi da aka bashi. Nace maka wannan taku ta mafi wanda Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne ƙwarai da gaske a wannan mataki. Wai uzurin a daidai wannan lokaci shine ka san karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a kakan da ta gabata, akwai takun da Mateo Kovacic ya wa Martin Odegaard, in ba na manta ba ko Odegaard ko Declan Rice. Kusan irin wannan taku ne da Lewis-Skelly alƙalin wasan ya ki bashi jan kati, kuma wannan karo na biyu aikata haka aka ki bashi jan kati wai saboda alƙalin wasa Michael Oliver baya so ya saka kansa a cikin wasa ta mummunan hanya, shi yasa bai aikata haka ba kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan lokaci. To shine abin da bayanai suka faɗa, kuma wannan ba'asi ya fito ne daga bakin asalin shugaban wato alƙalan wasa a gasar ajin Premier, Howard Webb, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace ka ji zancen banza, magana ce ta banza kawai ƙarara kai tsaye ina ga maka. Billahi lazi shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci.
Tambayan kuma a nan shine, in har zai amfani da wannan abin da ya faɗa, to menene dalilin da yasa ya sallami ɗan wasa Lewis Kelly saboda wannan taku da yawa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves? Ka gane akwai renin wayo a cikin lamarin nan ne gabaki ɗaya. A wannan kakar kaɗai Arsenal an ba da jan kati wa 'yan wasan ta guda biyu saboda sun buga ƙwallo bayan alƙalin wasa ya hura kusur. Ba a ƙara ba wani jan kati ba bayan Declan Rice da Leandro Trossard kan wannan lamari ƙwarai da gaske. Kuma magana ta gaskiya shine, bayan wannan jan kati da aka ba su, na yi bayani kan jan katin William Saliba shi ma wanda aka ba shi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, ga kuma wato abin da ya faru a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, katin wato kwance bugun da ka sai mai tsaron gida da aka ba Brighton saboda laifin da alƙalin wasa yake William Saliba ya tafka a cikin akwatin yadi na 18. Ka gane dole ne magoya bayan Arsenal su fusata dangane lamarin gasar ajin Premier na ga maka. Lamarin akwai renin hankali a ciki yayi yawa ƙarara a fili ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Abun ana tafiya ne ma yana karuwa. Duk da kwanakin baya bayan nan an ɗaga musu kafa an ɗan bar su. Wani lokaci zaka iya kallon abin ka ga laifin 'yan wasan saboda wani abin kamar na Declan Rice ɗin nan akwai laifinsa a ciki, da bai yi wannan ba ya riga ya tsira da mutuncinsa cikin kwanciyar hankali. Amma kuma ana tafiya ne yanzu abin an ƙara fara dawo da shi. Shi kansa mai horaswa Mikel Arteta cewa ya kai wannan renin hankalin da yawa yake, amma bayani na gaskiya shine kowa ya riga da ya gani, ya ce zai bar manema labarai da mahukunta akan lamarin, kuma ma ba shi da tabbacin cewa Arsenal za ta ɗaukaka ƙara dangane da wannan jan kati na Myles Lewis-Skelly, saboda idan jan katin ya zauna zai rasa wasanni uku ne a jere wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Idan kuma aka ɗaukaka ƙaran ana iya rage su su koma wataƙila wasa ɗaya ko biyu kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma dai abin ya fara yawa ƙwarai da gaske. Yauwa kawai dai rufin asirin Michael Oliver bayani guda ɗaya shine Arsenal ta samu nasara a wannan wasa. Kuma ɗan wasan da ya shigo ma mai gurbin Lewis Kelly, saboda ka san da aka ba da jan katin da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, Ethan Nwaneri ya cire ya sako Ricardo Calafiori, Calafiori ya zo shaƙwallon da yake sa'an tana kafansa. Da an doke Arsenal a wannan wasa da wani labari za mu yi a daidai wannan gabar, saboda bayani na gaskiya shine idan Arsenal ta rasa gasar ajin Premier saboda maki uku kuma an doke ta a wannan wasa, tabbas laifin yana kan Michael Oliver, wato mai horus alƙalin wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga shegen jiji da kai, ga kuma rashin yin aiki ta hanyar da ya dace. In dai har za ka yi aikin ka ji da kanka, babu mai maka korafi, amma kullum sai dai ka zo ka ji da kanka kuma aikin naka ma kurakure kake tafka a ƙoƙarin nuna cewa kai ka san abin da kake, kana kuma ji da kanka. Allah ya sauke wannan lamari na wannan alƙalin wasa ƙwarai da gaske shine kawai bayani. Shi yasa a kullum bayanin mu alƙalan wasa su sake kungiyoyi su buga wasa, ba su shiga wasa ya zama da cewa su ne suke yanke hukunci a tashi a wasa gabaki ɗaya zama da cewa an yi bayani duka akan wasa, maganar hukuncin da alƙalin wasa yanke ba ne. Mun yi magana kan asali kusan minti 7, duk bayanin ya ƙare akan matakin wannan hukunci da alƙalin wasa yanke. Rina hankalin ya yawa. Amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci ta fafata wasanni 13 kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tare da rashin nasara ba. Lissafin yana tafiya mata ta hanyar da ya dace a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Amma fa fafutukar har yanzu da saura. Liverpool tana gabanta, tazaran maki 6 har yanzu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma bayan wannan Arsenal tana da ko Liverpool ɗin tana da kwantan wasa a hannunta wanda ke jiranta a watan Fabrairu mai zuwa. Gashi mun dirfafa watan Fabrairu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Ka san me? Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako, don ƙwarai da gaske alƙalan wasa a gasar ajin Premier suna buƙatar wannan magani. Wataƙila Jurrien Timber ma buƙata don wannan takun fa ya murzi ina ga maka a gasar da cin kofin Premier sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka ƙalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda.
Kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka yi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya da za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kama maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410,
ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274.
Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Alhajin Allah, Liverpool sun jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ina ga maka. Da Liverpool sun zira ƙwallo 10 a ragan Ipswich da babu mai yin korafi. Billahi lazi dan ya kamata su zira. Sun taka rawan da ya kamata a ce su zira. Dan an tafi tun rabin lokaci ma na 3-0 ne. Kaga da an dawo in sun sha 5 ma ba mai korafi. Kai in sun ci 10 ma bayan hutun rabin lokacin ba mai korafi. Amma Liverpool din ta dan taka burki ne, kuma ƙungiyar ta Ipswich ita ma ta dan sauya lamura saboda sun gane cewa idan ba haka ba za a ci mutuncin su kuma za a yi biki a kansu. Shi sa suka dan sauya, suka koma suka raba kansu asiri, suka tare gidansu kawai shikenan aka wuce wajen, kuma suka tsira da wannan ci huɗu har ma suka samu nasarar zira ƙwallo ɗaya kafin karkare wannan wasa ƙwarai da gaske. Dama mai muka yi tsammani Liverpool za ta je filin wasan ta na Anfield za ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town. Kuma magana ta gaskiya shine ba a ma daɗe ba, mintuna 15 11 kacal ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta ɗauka. Dominic Szoboszlai kawai ta bazare. Malam Dominic Szoboszlai ɗin nan yana ƙwallo ƙwarai da gaskiya, taka rawa a wannan kara ana gama, ya kuma tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Shi kansa Arne Slot na ga wani dogon bayani da yi da dangane da ɗan wasa Dominic Szoboszlai, ya jinjina masa.
Babu tsayawa ko na minti guda a cikin lamarinsa, guje-guje da tsalle-tsalle a cikin filin wasa, ba da tallafin zira ƙwallo, zira ƙwallo da kansa, duk babu abin da bayi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya fara wannan kakar cikin gwagwarmaya fa, amma kaga yanzu ya farfaɗo, shi ma lafiya, yana ganin duniya da kyau, yana bala'i, yana kuma taka rawa ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a jerin wasanni da take fafata ƙwarai da gaske. In ka ji ana nasara cikin kwanciyar hankali, shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi a wannan wasa, da mamaye wasan ta jibji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, ta kuma samu abin da take buƙata. Da sun ci 10 kamar na faɗa, babu wanda isa ya tare kai ma korafi. Kai bayan wannan ƙwallo da Dominic Szoboszlai ya zira, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ci gaba da zira ƙwallayen, dan ba ta tsaya ba ne ya kai ma ka sani. Ba ta tsaya ba ne. Yawa Salah shi ma taɓa zare a wannan kara ƙwarai da gaske. A gasar ajin Premier dama ina lissafi ya kamata a ce yanzu ya dawo kan mataki na zira ƙwallaye a wannan gasa ƙwarai da gaske. Dan ya dan ja baya a kwanakin baya bayan nan haka nan ya dan manta da lamarin, ya dan daga kafa, amma yanzu kam Salah ya dawo tun da gashi ya taba zare a wannan kara, kuma tarihi ma kafa. Dan yanzu haka da muke magana da kai, dan wasan ya zira ƙwallonsa na 100 a gasar ajin Premier a filin wasa na Anfield. Ƙwallo 100 a gasar ajin Premier a filin wasa na Anfield. Nace haba malam, kai lamarin Mo Salah ɗin nan fa akwai abin tsoro a ciki ba, magana ta gaskiya, a maganin gaskiya. Yawa saboda magana ta gaskiya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wannan dan wasa nata da yake zira ƙwallaye babu dare babu rana, abin tsoro ne shi. Salah ya zarce dan wasa Thierry Henry a tarihin zira ƙwallaye a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu haka yana da ƙwallaye 176 a tarihin gasar ajin Premier, inda ya zarce Thierry Henry mai ƙwallaye wato 170 da wato biyar kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka san me? Yanzu ɗan wasan da suke gaban sa Frank Lampard ne mai 177, sai Sergio Aguero mai 184 a cikin jerin ɗan wasa wanda suka fi fafutukar zira ƙwallaye a wannan gasa. Frank Lampard a ƙwallaye 177 da ya zira a gasar ajin Premier, kasan shi ɗan wasan tsakiya ne. To yanzu ga Salah, ɗan wasan gaba ta gefe, shi ma a wannan mataki yana da 176 kamar da bayanai suka tabbatar. Yana tsallake Frank Lampard, lissafinsa ya kare ne akan matakin zarce Sergio Aguero, tunda Sergio Aguero shine mutumin da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallo wanda ba ɗan ƙasar Ingila ba. Dan kasan Alan Shearer ɗan Ingila ne mai 260. Yawa to Salah idan ya zo kan matakin Sergio Aguero, sai a shiga lissafin wato Alan Shearer, tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Blackburn Rovers. Amma magana ta gaskiya shine, ka san me, sai Liverpool sun sabunta masa contract ƙwarai da gaske a wannan mataki kafin yin wannan nazari. Amma yanzu haka dan wasan yana ci gaba da jan zaransa, yana kuma taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool. Ba wai daga wannan ƙwallon Salah ɗin wasan ya kare ba fa. Yauwa dan ka san shi jinjina sauƙi gare shi. In aka zo kawai zaka ɗauki abin mataki mataki ne ka warware bayani cikin kwanciyar hankali. Trent Alexander-Arnold, ko da kafin wannan ƙwallon da ya saro wa menene sunansa Cody Gakpo ya zira ɗin, akwai ƙwallon da shi Cody Gakpo ɗin ya zira ɗin a kaɗan ya haura ya akwatin yan 18 ya same ta ya zira ta. Nake to Liverpool kun ci ƙwallo da iyawa, kun ci da kwanciyar hankali, sai an yi hauragiya ma kun ƙara, ku ƙale yaran nan su sha iska mana. Malam sai ƙwallon da Trent Alexander-Arnold ya saro wa Cody Gakpo ya dasa ta a raga. Ka san me ake kira talabijin? Kwalba kenan ina gama. Haba malam, ya rasulu manzon Allah. Da ya saro ƙwallon nace inna lillahi subhanallahi. Malam ƙwallo ta kai to a duniya ma kowace ƙungiya ce take iya tare baya ta yanda ya dace. Wannan ƙwallon ba kowa ba ne zai iya ganin ta sai shi Trent ɗin da yake kallon abubuwan da ba kowa ba ne ke ganin irin su. Haba malam, wannan ƙwallon duniya ne ina ga maka. Talabijin malam ya saro ta kawai ya dasa ta daga aka wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Kuma ba wai a nan ba ne kaɗai lokacin da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya bala'i a wannan wasa ba, dama ya daɗe yana bala'i a cikin wasan. Ƙwallaye yake raba gabas da yamma kudu da arewa. Ya kasance shine mutumin da yake shuka tsiya a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa ƙwarai da gaske. Na gaya maka akwai abubuwan da Trent shi kaɗai ke ganin su ba kowa ba ne ke gani. Akwai wata ƙwallo da ya mare ta a cikin iska ya sallami Luis Diaz, da ya dasa wannan ƙwallon da ka azare shi kenan. Wannan da ta kasance duk wannan kakan babu wata ƙwallo da aka saro ta kamar yadda ya sara ta wa Luis Diaz aka sha wannan ƙwallo. Tallafin kakan wasa kenan ina gaba. Shi kansa Usman Bala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ce kai wannan Trent Alexander-Arnold din matsiyacin yaro ne. Nace masa na sani. Wannan jan wuya ne ƙwarai da gaske. Na ga maka ka san me girmamawa ne ka kalli wannan yaro ba. Billahi lazi in ka kalle shi ka gode wa Allah ka samu Allah ya girmama ka ka kalli wannan yaro. Kawai shikenan ka samu ɗaukaka. Billahi lazi a harkar ƙwallon kafa ba kallon yaron nan ba ƙaramin abu ba ne ƙwarai da gaske. Dan yaron ya iya ƙwallo.
Kuma magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool lokaci da ya kamata buga ba su dinga samun wato wajen da za su dinga tara faifan bidiyon ɗan wasan ana buga ƙwallo irin wannan ana tafiya. Dan kakan wasa mai zuwa zai wuya su ga irinsa. Idan ya tafi kuma shikenan, ya tafi da iyawarsa ne. Kar ka ɗauka Conor Bradley zai muku irin abin da wannan yaro ke. A Trent Alexander-Arnold jan wuya ne, ina ga maka. Zai ci gaba da fatattakar mutane ne kawai a ko ina ji a duniya a daidai wannan gabar. Mai horaswa Arne Slot bayan ƙungiyar ta zira kwallaye ya samu damar hutar da wasu daga cikin jerin 'yan wasansa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasansa na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. Kuma ƙungiyar ta Liverpool a halin yanzu ta ci gaba da tafiya akan mataki ne mai kyau da fafutukarta na neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda yanzu kam lissafin ya kankama, komai yana tafiya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin Premier a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kai a wannan mataki bara mu je shagon Alhaji na LAB Investment mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo sai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Manchester City karawansu a gasar ajin Premier. Mun ga bayan Madrid, ku kwantar da hankali ku, daga wannan wasan sai wasan ku, kar ku damu. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganan kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke a sarrafa maka su. In kai ango ne ma za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, mu dangana karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me, idan akwai 'yan sanda a unguwanku, ka gaya musu akwai wani mai tsaron raga da kake so a kama maka a ƙasar Ingila. Idan dai kai ɗan Chelsea ne, haka za ka yi kawai. Ka ce akwai wani mai tsaron raga da ya sayar muku da wasa, kana so a kama shi kuma yana ƙasar Ingila ne, ya za a yi? In suna da wanda suka sani a ƙasar Ingila, shikenan, sai ku san yadda za a kama shi. In kuma za ku iya zuwa ƙasar Ingila, kawai sai ku ɗauki hanya ku je birnin London, ku lalabi filin wasa na Stamford Bridge cikin kwanciyar hankali ma za ku samu wannan ka. Kawai ku saka masa handcuff kawai ku tafi da shi, shikenan. Saboda magana ta gaskiya shine mai tsaron raga Robert Sanchez ya sayar da wannan wasan. Ya sayar da wannan wasa kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mataki na farko shine mai tsaron ragar nan fa kafin wannan wasa ya tafka kurakurai guda huɗu da suka tabbatar da cewa an zira ƙwallo a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Na ce to ina Enzo Maresca mai kare shi, na cewar ya cece su fiye da sau huɗu a wasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar. Ya yanzu wannan karan ba ceto ne, sai ga mai horaswa Enzo Maresca shi da kansa yana korafi, yana cewa kai, Robert Sanchez ɗin nan fa shi mutum ne wanda shi karan kansa ya san ya kamata ya inganta lamura.
Amma fa sun yarda da shi a cewar mai horaswa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yace ahab, zancen banza, anan aka zauna ana ta korafi kace ai ya cece ku fiye da sau huɗu. To yanzu gashi a wasa na gaba an shiga matakin biyar. Ya ce wai za su jira su ga yadda dan wasan zai mai da martani a sansanin atisaye, saboda suna da cikakken mako guda kafin wasan su na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ahab, nasara ɗaya a wasa bakwai kan kai maka san lissafi ya kwaɓe muku ai. Ƙungiyar da fa ranar 15 ga watan Disamba tazaran maki 2 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a teburin Premier. Yanzu tazaran maki 13 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a teburin wannan gasa. Kuma na gaya maka a mintuna 45 na biyu a nan ne suka faɗuwar guzuma fa, amma ni na hango magana ta gaskiya, saboda bayani na gaskiya shine ƙungiyar ta Chelsea ta fara buga wani sabon tsiya. A ƙarshe ƙarshen mintuna 45 na farko, lokacin da City ta matse su tana ta kai hare-haren zura ƙwallo, ta riƙe wuta tana ƙoƙarin yadda za a ta zura ƙwallo, sai naga sun koma buga highline ɗin nan kamar da Bature ke faɗa. Duk sun fito maimakon su dage wajen tare gidansu ya zama da cewa an tafi hutun rabin lokaci suna kan gaba a wannan wasa, kawai sai suka fito. City kuma mai ta samu? A kawai buga ƙwallon ake, Kovacic ya ɗan canja, ka gane, duk wanda Foden ya ɗan canja, ka gane, a shi ma Bernardo Silva haka, kaga da aka canjin aka canjo ai an samu kaya, yawa kaya sun sauka, saboda gashi ƙwallo ta fito a cikin wannan yunkuri ƙwarai da gaske. Mintuna 45 na biyun ba haka aka yi ƙwallon sai a saro da tun daga can ba za mu je sansanin City a zaka ji bayani dangane da wannan lamari ƙwarai da gaske. Dama kuma Chelsea mun sani gaskiya ba su wani iya tare baya ba a wannan kakan. Enzo Maresca tun a farkon kakan wasa ake masa korafi kai ana cin ku ba kawai ƙwallon da kuke ci ne da yawa, shi yasa ba ku ganin cewar kamar akwai matsala. Enzo Maresca ya ce eh ya sani yawa, tunda in dai za su iya cin 10, in za a iya cin su 10 za su iya cin 11, shi bai dame shi ba. Gashi yanzu an zo matakin da 'yan wasan sa na gaban ba sa iya zura ƙwallo, 'yan wasan sa na baya kuma ba sa iya tar gida, saboda dama sun riga sun saba ɗabi'ar su ne. Na ga yanzu har wasu sun fara ɗora alamar tambaya akan mai horaswa na cewa shin zai ma iya aikin kuwa, saboda akwai ƙorafe-ƙorafe malam dangane da gwagwarmayar da Chelsea take a wannan kakar, musamman idan aka zo ga matakin sauye-sauye da mai horaswa yake a lokacin da suke buga wasa da kuma yanayin yanda yake sauya salon wasansa a lokacin da suke fafata wasa da kuma dabarun wasansa ma gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. A dai wannan kara dai duk sauye-sauyensa ba wani abu da suka yi. Christopher Nkunku shiriri tarsa kawai shiga aka tafi gida aka tashi a ƙasa. Pedro Neto ma ba wani abun kirki dai haka ne. Gwamma gwamma Malo Gusto ma da ɗan sauƙi ya ɗan yi ƙoƙarin yin wani abu a cikin wannan kara, amma bayan shi ba babu kowa na gaya maka shiriri tar banza ne kawai. Yawa ga Nicolas Jackson kuma kawun manya. Yawa saboda Jackson shi tsabaragen shiriri tarsa ma yanzu wasa bakwai bai ci ƙwallo ko guda ɗaya ba na ga maka. Wasa bakwai a haka kace min wai irin su ne kake so su ne za su yi maka Jackson kashe ka zai ga maka. In kana zaune da ranka a harshen ka za ka haɗe ranka cikin kwanciyar hankali zai kar ka. Jackson haba mala. Allah dai sauka kawai shine bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na ga maka. Enzo Maresca mai horar da ƙungiyar ya ce suna ganin ci gaba. Ya ce a wannan matakin da suke watanni 2 da suka gabata ƙungiyar ta Chelsea tana mataki mai kyau a halin yanzu fiye da waɗannan watanni 2 da suka wuce. Ya bayyana cewa za su ci gaba da yunkuri na ganin cewa sun inganta abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kun dai shirman ku kawai shikenan an tashi a wasa Maresca, amma ba ya kun yi wani abin kirki ba ne, kuma ba wani ci gaba da muke gani yanzu sai ƙara muni ma da abubuwa suke a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A ce minti 3 kun zira ƙwallo amma an tashi an doke ku ci 3-1. Kai a cikin sansanin City na ga maka labari ake ta maganan an murza wasanni 6 a gasar ajin Premier ba a doke wannan ƙungiya ba. Ka san shugaban da doke su tun ranar wato 26 ga watan Disambar 2024 da ta gabata, lokacin da Aston Villa ta ja su har gida ta doke su cikin kwanciyar hankali. To gashi su ma a wannan karan sun ɗauki fansa, yawa sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma Chelsea ma fa a farkon kakan wasa ta bana kamar City ta doke su. Kwarai ɗaya ta mai ban haushi Erling Braut Haaland ya musu sosai ma kuwa. Yawa ka san akwai kuskuren da Abdulkadir Khusanov ya tafka. Ni da nake zaune a gida ma sai da na tausaya masa, saboda a ce a wasan ka na farko magoya baya suna so su ga ka taka rawa, magoya baya sun fito saboda a kalle ka. Gashi a ƙasar ka ta Uzbekistan kai ne ɗan wasa na farko da ka taɓa dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai wannan matsin lamban watakila akan wato kafaɗinsa shi ma. Nan wannan kuskuren da ya tafka ba za ka taɓa lissafin zai tafka shi ba. Billahi lazi ya ba da kyautan ƙwallo wa Nicolas Jackson, ya zara ƙwallon wa Noni Madueke ya zira ta raga. Bayan ɗan mintuna kaɗan kuma duk ya samu Cole Palmer ya burza shi ina ga maka. Alƙalin wasa ya masa katin gargaɗi ya ce gashi.
Billahi lazi abubuwan sun bashi wahala. Shi da kansa Pep Guardiola sai da aka tambaye shi dangane da maganan yayi lissafin sauya shi bayan mintuna 15 a wannan wasa, Pep ya ce shi dai abin da ya sani kawai shine ya kamata ya je koyi yaren ƙasar Rasha ko kuma yaren Uzbekistan ɗin tasu kafin kuma ya samu nasarar da zai iya bashi bayani dangane da abin da yake so ya masa a filin wasa. Na ce eh to gaskiya gaskiya haka ne kam. Don wannan bisa ga duk alamu bai fahimci abin da mai horaswan yake so ya masa ba a wannan wasa ƙwarai da gaske. Amma magana ta gaskiya shine a cikin sansanin City ban ƙara wato yadda da bayanin da mai horaswa wato Pep Guardiola ya dangane da maganar ba su da 'yan wasa ba, sai da na dubi tawagar 'yan wasansa. Sabbin 'yan wasansa mutum uku gabaki ɗaya kwashe su sun shiga tawagar waɗannan jerin 'yan wasa da suka tunkari wannan wasa. Biyu daga ciki sun fara wannan wasa. Ɗan wasa Abdulkadir Khusanov da kuma Umar Marmoush. Malam Marmoush ɗin nan za a ji da shi. Shi kansa Pep ya ce ya ga yaron yana ɗauke da abu na musamman. Eh ƙwarai da gaske, don haka a jira lokaci kawai zai girka shi kenan. Jan wuya ne ina ga maka yi. Yana da hatsari ƙwarai da gaske a wannan mataki shi ma, saboda ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ta san cewar ta kamo ɗan wasa ne mai nagarta a wannan mataki a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Bayan ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta zira a wannan wasa, Allah na yi tunanin za su koma ne su dage su tare gidansu da kyau, su hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ganin wani dama ma na zira ƙwallo. Amma ana tafiya wasan tana ƙara ɗumi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana ƙara samun damammaki. Sai kuma Chelsea ta ce to shikenan mu bari mu fito. Mun yanke hukuncin fitowa mu buga irin salon da Barcelona suke bugawa. Shikenan. Manchester City kuma take to shikenan mun gode. Sai mai tsaron ragan su kuma wanda shi ma ya kware a ba da kyauta. Fi sabilillahi wa rasulihi, ƙwallon farkon ma da aka zira wanda Josko Gvardiol ya zira tuntuni tunanin me yake bai zo ba. In har zai zo to ya fito da wuri, shine abin da ake a irin wannan mataki. Yau an yanke ka shikenan, an san babu yadda ka iya ne. Amma wannan zuwa ya a gashe suka haɗe tare da Reece James shikenan suka faɗi, ƙwallon ta fito wa Josko Gvardiol ya zira ta a raga. Ƙwallon Erling Braut Haaland kuma dama City sun riga sun gane ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea fitowa suke, sai suka ci gaba da fitowa. Shi kuma mai tsaron raga Ederson dama me ya samu? Ya samu abin da yake buƙata ƙwarai da gaske. Dan a wannan kakar dan wasa wato mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City Ederson a wasanni da yake bugawa yana ba da ƙwallo ne, wannan ƙwallo da yake timawa long ball a turance guda 8 ne a wasanni. A wannan karawan ya buga guda 16 na ga maka. Kuma gashi a ƙarshe ya tsira da tallafin zura ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Kwarai da gaske tallafin zura ƙwallo yanzu haka yana da tallafin zura ƙwallo guda 5 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda shine mai tsaron raga na biyu a cikin jerin masu tsaron raga wanda suka fi ba da tallafi a zura ƙwallo a wannan gasa. Yanzu haka shi da Paul Robinson ne suke kan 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 a wannan mataki na ba da tallafi a zura ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwallon da Erling Braut Haaland ya ci iliminsa ya yi tasiri da kuma shiririta da wawanci da hauka da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya nuna a wannan matakin. Ka san me na gaya maka a kwanakin baya bayan da nake ƙara yadda da su bayanin da su Jamie Carragher suka yi ta yi da Paul Scholes ne, ina ga da shi da Gary Neville na cewa Chelsea ba za ta iya cin gasar ajin Premier da wannan mai tsaron raga ba ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya ne wannan ko shakka babu. To amma dai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan mataki kamar yadda faɗa labari ake na wasanni shida ba a doke ƙungiyar ba a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Kuma a wannan mataki a cikin sansanin City bayani na gaskiya shine dama lokaci ya riga da yayi da ya kamata City ta fara aiki da ilimi ba wai da kuzari na 'yan wasa ba. Saboda idan ka dubi tawagar zaka ga 'yan wasan shekarun su da yawa kamar yadda muka yi bayani. Shekarun nasu da yawa amma kuma ilimin yana cikin kansu. Kuma mai horaswa Pep Guardiola ka san in dai magana ne ta zallan zunzurutun ilimi da yawa daga cikin masu horaswa a duniya ba kowa ba ne ke da irin ilimin da yake da shi ƙwarai da gaske. To shi yasa in dai har suka ci gaba da amfani da irin wannan lissafi hakan zai taimaka musu. Dan a wannan wasa kaga sun gane ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, sun gane Chelsea ka suna fitowa, an yi ta amfani da wannan long ball din a turance ana samun 'yan wasa a gaba. Bayan nan 'yan wasan tsakiya su Bernardo Silva da Ilkay Gundogan sun ɗan amfani da nagartansu da kuma iliminsu, ba su bari ƙungiyar ta Chelsea ta mamaye ta a tsakiyar fili ta kuma mamaye wannan wasa gaba ki ba. Hasali me suka yi? Sun ɗauki ƙwallon ne an lallaɓa ta a hankali a hankali an kuma buga ta irin matakin da suke so. To lissafi mai kyau kenan da Pep Guardiola a wannan wasa, kuma kaga yadda ƙungiyarsa ta tsira da mutuncin ta ƙwarai da gaske a wannan kara. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shi da kansa ya tabbatar da cewa ya ga 'yan wasansa ba sa ba da abin da ake buƙata a wasanni, kuma ya kalubalance su su ba da abin da ake buƙata. Kuma a wannan kara kamar yadda mai horas ya faɗa sun bayar, ya ce sun haɗa damammaki isassu sun kuma zira ƙwallo, inda a ƙarshe ya bayyana cewa ya gamsu tare da jin daɗin rawar da jerin 'yan wasansa suka taka a wannan wasa. Ya ce sun gama da wannan wasansu na gaba na ƙarshe Yawa ya kasance wasan ƙarshe ne shi ma, shine karawansu da Club Brugge a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Eh, wannan kan wasan ƙarshe ne. In kun ci ma dai ba ku da tabbas ɗin shiga zagaye na gaba, sai mun ga yadda sakamakon wasanni suka kasance a wannan gasa ƙwarai da gaske. Pep ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa tana buƙatar ƙwallo saboda ta tsira da mutuncinta. Dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa ko, Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ba shi da wata masaniya dangane da wannan kasuwa a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine Pep ya ce wai shi ya fi mai da hankali akan kakan wasan su, yana so ya farfaɗo da ita ta dawo kan ganiya. Na ce masa a Pep, ka je ka sayi ɗan wasan tsakiya. In zai yiwu ma ka haɗa da Andre Cambiaso wannan ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus lamba 2. Matheus Nunes ba zai iya buga maka lamba 2 daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa ba. Kawai shine. Daga zaran ka tsallake ka je zagaye na gaba a gasar zakaru, in ka haɗu da wasu makasa fa za su kashe ka cikin kwanciyar hankali, saboda wannan bindiga kake da shi a hannunka kake kuma ba mutane. In ƙarya ka tambayi PSG, kaga yadda Bradley Barcola ya cinye shi cikin kwanciyar hankali yayi. Pep ya jinjina wa ɗan wasan sa na tsakiya Bernardo Silva, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ya tallafa ƙungiyarsa ta kuma samu sakamako a wannan kara ƙwarai da gaske. Kai mu dangana gasar cin kofin La Liga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, alhajin Allah, magana ake yi ta zira ƙwallaye uku rigis a raga. Bature zai ce maka hat-trick ƙwarai da gaske. Kylian Mbappe ya zira ƙwallayensa uku karo na farko a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid. Uku rigis aka yi ɗaya biyu uku cikin kwanciyar hankali Real Madrid ta samu sakamakonta. Ka san kuma mai Atletico Madrid ta barar da maki a gasar cin kofin La Liga. Ta yi canjin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal 1-1. Wannan sakamako ne tabbatar da cewa dole ɗan wasan Real Madrid su fito a wannan wasa su taka rawa a cikinta. Kuma me ya faru? Mbappe ya ce wannan ƙungiyarsa ne. Babu Vinicius Junior zai tabbatar da cewa ƙungiyarsa ne, kuma ya tabbatar ƙwarai da gaske. Shi yasa Sani Finish ya neme ni ce min kai ka gane dole ne a tura sako saboda Kylian Mbappe ya taka rawa ta musamman. Madrid ta saman teburi tazaran maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Malam, wannan wasan bayan Madrid ta taka wani rawa ba ne ba, mu gaya wa kanmu gaskiya, amma kuma sun burge ni. Bature zai ce maka professional performance. Wannan sun taka rawa ne akan mataki na nuna ƙwarewa. Shine abin da ake buƙata kuma dama idan ƙungiya tana da nagarta. Ba lalle ba ne kullum sai ka buga wasa akan mataki mai kyau ka kama abokan karawa kamar da suka kama Las Palmas ɗin nan, sun ci zarafin su, sun mamaye wasa, sun yi ta kai hararar zura ƙwallo, ba zai yiwu ba. Saboda gasar cin kofin La Liga wasa 38 ake magana. Gudun ya da kanin ka za a yi. To a wannan gudu ko akwai lokutan da za a zo baka da cikakken abin da kake buƙata kai kanka, amma zaka jajirce saboda aikinka ne, ka nuna ƙwarewa, ka ba da abin da ake buƙata, shine abin da ake kuma abin da Madrid take na. Shi yasa amfanin ka samu gogaggun 'yan wasa a tawagarka masu shekaru wanda sun kwana biyu ana kai kawo da su, an kuma kai an kawo da su a gasanni daban-daban a duniyar ƙwallon gaba. Abin da 'yan wasan Madrid suka kenan a wannan wasa, sun sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico ta yi barin maki, dole su yi amfani da wannan dama, sun kuma ba da abin da ake buƙata inda suka yunkura suka jajirce, wanda sun samu damammaki guda uku masu nagarta kuma sun yi amfani da su, wanda waɗannan damammaki su ne suka kasance bambanci a wannan wasa. Nagartan 'yan wasa, nagartan Kylian Mbappe, iyawansa, sanin zaransa, yin abin da ya dace a daidai lokacin da ake buƙata shine abin da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wannan sakamako cikin kwanciyar hankali. Ina ga maka shine kawai lissafin, sun nuna ƙwarewa kuma a ƙarshe ƙungiyarsu ta kwashi cikakkun maki a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda yanzu ka san duk inda ka jibta a duniyar ƙwallon kafa maganarsa ake shi kadai. Yana kan ganiyarsa, ludayinsa yana kan dawo, yana ganin gabansa, yana kuma jan zaransa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Hasali ya kafa tarihi ne shi ma. Yawa, saboda ya shiga cikin jerin 'yan wasa na wato farko-farko da suka murza mafi ƙarancin wasanni a Real Madrid suka zira ƙwallaye uku. A cikin jadawalin da na duba na ga akwai Ruud van Nistelrooy, wasa biyu kacal ma ya buga shi kan kafin ya zira ƙwallonsa guda uku a wasa ɗaya. Sai ɗan wasa Gareth Bale wanda ya murza tara, sai kuma ɗan wasa Emmanuel Adebayo sai da ya murza wasanni 14, sai kuma a halin yanzu Kylian Mbappe shi da ɗan wasa Ronaldo Luis Nazario na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid ɗin gaba kiɗa sun murza wasanni 19 tara dukansu kafin suka samu nasarar zira ƙwallaye wato uku a wasa guda ɗaya a cikin sassanin Real Madrid. Ɗan wasa ɗaya ne bani mamaki shi kaɗai da ban gan shi ba shine Cristiano Ronaldo. Karo na farko na kalli wani tarihi na zira ƙwallo a Real Madrid babu sunan Cristiano Ronaldo. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Amma dangane da Kylian Mbappe yanzu haka fa ƙwallo ɗaya ne tak tsakanin sa da Robert Lewandowski a cikin jadawalin zira ƙwallaye a gasar cin kofin La Liga.
Ƙwallo 36 da tallafin zura ƙwallo da ya bayar jimilla gabaki ɗaya, ko in ce 26. Ƙwallo da ya zira da kuma tallafin zura ƙwallonsa a wannan kakar ana maganar 26 a wasanni 32 da ya murza. Ai ko ƙwallo 18 ɗin da yake da shi, ko in ce ƙwallo 21 da yake da shi a wasanni 32, tabbas lamba ne mai kyau wa kowane ɗan wasa ne a duniyar ƙwallon kafa, musamman la'akari da cewa tabbas wannan shine kakansa na farko a cikin sassanin sabuwar ƙungiyarsa da ya dangana, kuma gasa daban, ba ma gasar da ya saba fafatawa ba a can wato ƙasar wato Italy, ko in ce ƙasar Faransa kenan a daidai wannan lokaci. Gogaggun 'yan wasa sun yi abin da ake buƙata. Kuma sun nuna nagarta tare da bambanci ƙwarai da gaske, amma bayan nan fa abubuwa ba su kyau ba. Sai ɓangaren tsaron baya, ya kamata mu jinjina Antonio Rudiger. Rudiger ya ba da abin da ake buƙata a lajin Allah. Rudiger dan ƙwallo ne ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid, kuma ba shi kaɗai ba fa. Dole mu jinjina wa ɗan wasa Raul Asensio na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda fa ƙwarai da gaske dan magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Ishaq wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire zai ce ba a jinjina ɗan wasan sa ba bai isa ba. Don ba mu kaɗai ba ne ba, har da mai horaswa Carlo Ancelotti ya jinjina masa, dan ya ci ɗan wasan yayi aikin da suka tura shi a filin wasa, duk da ba gurbin sa ba ne, gurbin lamba 2. Ya ce ya taka rawa, ya nuna hanzari, ya kuma nuna abin da ake buƙata ƙwarai da gaske a ɓangaren tsaron baya. Ce kamar yadda Aurelien Tchouameni yayi a daidai wannan lokaci, kamar da mai horaswan ya bayyana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce a to dama ba ka kake wahalar da kanka ba, ka saka yaron ka gani mana ko zai ko ba zai ba. Shine ai saka shi ka bashi dama ko sau ɗaya ne ka gwada shi ka gani. Gashi yanzu ya gwada an samu abin da ake buƙata, yanzu ya zo yana ta jingina masa. A to shine ne Asensio kan ɗan ƙwallo ne mai amfani. Wannan maganar saurin da ya nema ya ƙara tuna min wani abu a wannan wasa. Saurin da 'yan wasan gaba na Real Madrid suka nuna. Ka san fa 'yan wasa fitattu a duniyar ƙwallon gaba an san su da hanzari ne, musamman na gaba. To hanzarin da suka nuna shine ya kasance ɗaya daga cikin da gina cikin lissafin nagartan ai. In an ce nagarta yana ɗauke da abubuwa da yawa. To nagartan shine abin da yake ce Real Madrid ƙwarai da gaske a wannan wasa. Dangane da maganar bugun da ka sai mai tsaron gida, Alhaji Kabiru na Real Madrid shine ka bayani dangane da na'urar VR ko? To bari ka ji wannan bayanin. An ce a wannan kakar Real Madrid bugun da ka sai mai tsaron gida guda 10 ta samu. Ita kuma ba a ba da ko guda ɗaya akan ta ba. Duk bugun da ka sai mai tsaron gida ba a taɓa ba da guda ɗaya akan ta ba a wannan kakar, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to kaga in har za mu bi irin ba'asin da Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid ya kawo, za mu tsaya ne akan matakin cewa ya kamata a tsaya a dubi wannan lamari. Za mu ce mu ma babu gaskiya a ciki, ba mu yadda ba, sai a gani in har za mu bi ta nasa ba kenan. Amma ba za mu bi nasa ba, ku rabu da shi, shi ai dan Madrid ne kuma dan adawa ne mun sani. Yau magana ta gaskiya, in har aka zauna aka dubi waɗannan bugun da Kasimi tsaron gidan ɗaya bayan ɗaya, zaka ga sun cancanta. Wannan bugun da Kasimi tsaron gidan da aka bayar ma a wannan kar, asalin amfanin na'urar VR kenan. Ta taimaka saboda abin da ya faru kuskuren alƙalin wasa ne bai gani ba. Sai ta kira shi ta ce masa akwai laifi a wuri kaza, ya zo ya gani. Ya je duba ya ga an yi duka ƙwarai da gaske, Bellingham ya sha wuya, aka ba da bugun daga sai mai gida. Yace na'urar VR ta aikin ta. Aurelien Tchouameni kamar da mai horaswa Carlo Ancelotti jinjina masa, dole mu jinjina masa musamman bayan da ya koma tsakiyar fili. Ni a bayan nan ba wani burge ne ba, da ya koma tsakiyar filin ne ma fi ƙoƙari. Amma kaga monita Malam Modric gogagge ne kuma babba babba ne, ko a gidan giya akwai babba. Modric ƙwarai da gaske ya iya ƙwallo ko shakka babu, kuma ya san abin da ake buƙata a duk lokutan da ya shiga filin wasa. Dani Ceballos ya ba da kashi 98 na ƙwallaye da ya bayar duka sun kammala, kamar da bayanai suka tabbatar. Nake kai Toni Kroos ya dawo a daidai wannan lokaci. Amma magana ta gaskiya shine ka san in zaka lashe gasar cin kofin La Liga ba za ka iya buga wasa a haka ko da yaushe ba. Amma kuma magana ta gaskiya shine kana iya yin haka daga lokaci zuwa lokaci. Kuma in kana da ƴan wasa masu nagarta irin su Mbappe ma zaka samu abin da kake buƙata. Kaga yanzu in nace maka Vinicius in baya tawagar Real Madrid sun fi jin daɗin buga ƙwallo, zaka yi dako. To a wannan kakar ma wasa na farko da Mbappe ya zira ƙwallaye biyu babu Vinicius. Wasa na da ya zura ƙwallaye uku kuma wasansa na farko ba Vinicius. Ku nema masa wuri a ƙasar Saudi Arabia ku tura shi. Su biya ku wannan fan miliyan 100 kun da suke magana shikenan kai a rabu lafiya. In ga muku gaskiya kenan. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa a wannan mataki gasar cin kofin La Liga bata kammala ba. Ya ce ƙwarai da gaske akwai sauran dogon tafiya a wannan gasa, inda ya bayyana cewa gasa ne wanda za a yi tafiya sosai a cikinta, kuma wannan ƙaramin rinjaye ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu a wannan gasa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa akwai sauran tafiya kuma tawagar 'yan wasan su dole su jajirce su ci gaba da yaki ko da wasanni sun kasance masu sauƙi ne kamar yadda ake faɗa. Ya ce dole ne ƙungiyar ta Real Madrid ta ci gaba da neman daidaito, kuma shi kansa ya tabbatar da cewa yanzu haka suna taka rawa a gasar cin kofin La Liga.
Mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana gamsuwarsa dangane da Kylian Mbappe da kuma gudumawar da yake ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi da kansa Kylian Mbappe yake magana ta daidaito a cikin sassan Real Madrid wa kansa ya riga ya kare. Ya bayyana cewa wannan nasara zai ba tawagar 'yan wasan Real Madrid ƙwarin gwiwa, kuma za su ci gaba da yunkuri na ganin sun jajirce domin su lashe wasannin, inda Mbappe ya bayyana cewa akwai sauran wasanni kuma wasa 38 ake fafata, sai an zo ƙarshe na 38 ɗin kenan kafin za a sani cewar ga ƙungiyar da ta tsira da wannan kofi. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya ce wannan nasara ne mai muhimmanci, ya kamata su ci gaba da yaƙi, kuma ya jinjina ɗan wasansa na baya Aurelien Tchouameni da Raul Asensio da Antonio Rudiger, inda ya tabbatar da cewa Real Madrid tana ƙoƙarin inganta abubuwa a gurare da suka kasance sun bata matsala a farkon kakan wasa ta bana. Carlo Ancelotti shi da kansa ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci babu wani sauyi kamar da bayanai suka tabbatar, sai ƙarshen kakan wasa ne Real Madrid za ta ci ne. A gefe guda, a daidai lokacin da bayanai suke tabbatar da cewa ɗan wasan Real Madrid na tsakiya, ɗan wasa wato Eduardo Camavinga, suna sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a ƙarshen wannan mako, karawar jerin ƙungiyar guda biyu. Yanzu fa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona maki 10 ne tazaran da ke tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Sifaniya. Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a murza wannan wasa. Eh, da misalin ƙarfe 9, kai afon kuskure ne. Ƙarfe 9 ne agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi lokacin da wannan wasa zai gudana. Filin wasa na Barcelona shine za a fafata wannan wasa. Barcelona tana fafutukar neman nasararta na farko ne a gasar cin kofin La Liga tun kwanakin farko-farko na watan Disamba, tun karawansu da Mallorca. Har yanzu ba su samu nasara a gasar cin kofin La Liga ba. Nasara ɗaya tak a cikin jerin wasanni guda takwas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza a daidai wannan lokaci. A kuma wannan lokacin fa na ga maka sun tsallake wasanni a gasar cin kofin La Liga, sun dangana nahiyar Turai, sun samu nasarori a wasannin da suka murza a gasar cin kofin zakaru, sun doke Borussia Dortmund, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest, sun kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Benfica, sun doke ta duk a gasar cin kofin zakaru, sun jibgi Real Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup, sun doke Barbastro a gasar cin kofin Copa del Rey, sun kama Real Betis sun ɗirke ta a gasar cin kofin mai Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Manema labarai sun gagara haƙuri sai da suka tambayi Hansi Flick, wai kai ba waya ne, ya kuke ƙoƙari a gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Copa del Rey da Spanish Super Cup, ba ku ƙoƙari a gasar cin kofin La Liga? Hansi Flick da ya tashi yawa bayanin da ya ƙi ya bayani dangane da abin ne jimilla ga baki ɗaya, sai yake karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe wannan kuskure ne suka yi kuma laifinsu ne da ba su samu nasara a wannan wasa ba. Ya ce dole ne tawagar 'yan wasansa su inganta abubuwa kamar da mai horo sun ya bayyana domin ganin cewa sun ci gaba da samun nasarori a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Babana, in baka faɗa ba mu za mu faɗa a madadinka. Gasar cin kofin La Liga ta fi tsauri ne kawai. Gasar cin kofin zakaru fito na fito ake, kuma ku abin da kuke so kenan. Ba so kuke a ji wasu su tare gida ba. In wasu suka tare gida wahala suke baku wajen ganin cewa kun hiddo su kun kuma doke su cikin kwanciyar hankali. Barcelona a wannan kakar duk gasar cin kofin La Liga babu ƙungiyar da ta kai ta zira kwallaye. Ta zira kwallaye 52 a cikin jerin wasannin ta fafata a daidai wannan lokaci. To amma suna gwagwarmayar samun nasara a gasar cin kofin La Liga. In suka bari suka yi barin maki a wannan wasa, shikenan. Maganar La Liga kan ta riga ta kare. In Madrid ta baka tazarar maki 10 dai sai dai ka je ka nemi wani gasa ka lashe kawai. Maganar lashe gasar cin kofin La Liga ya riga da ya kare a cikin sansanin Barcelona. Yanzu babu wata ƙofa na kuskure ko na minti guda a wasa da Barcelona za ta murza a gasar cin kofin La Liga. Kamar yadda Madrid suka tunkari ƙungiyar da ke kasan teburi, Barcelona ma ƙungiyar da ke kasan teburi za su tunkara. Dan Valencia tana mataki na 19 ne a halin yanzu a gasar cin kofin La Liga. Gashi sun ci fano Umar Sadiq nawa. Umar Sadiq kuma ya sani an riga an gaya masa tun a Real Sociedad ga yanda za su tunkari tawagar Barcelona, ga yanda za su ba su matsala ƙwarai da gaske. Kuma dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a duk wasannin da ta fafata waɗanda aka doke ta banda kara da Atletico Madrid ita ake fara zira ƙwallo kuma daga nan shi kenan. Yawwa, Valencia ne dai aka tabbatar da cewa ita ma a wasannin ta guda biyar da suka gabata ita ta fara zira ƙwallo a duka waɗannan jerin wasanni guda biyar. Nace to fa kaga alamu sun fara bayyana na cewa akwai matsala a wannan wasa. Kai ku dage ba ku samu nasara. In ba ku samu matsala, in ba ku samu nasara ba kun samu matsala. Yau an kuka samu matsala kuma kun samu damuwa.
In damuwa kuma ta faru, gasar cin kofin La Liga an shiga matakin bankwana da ita. Yayi wuri gaskiya, yayi wuri. Ya kamata ku jajirce a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia dai a daidai wannan lokaci nasara uku kacal ma take da shi a gasar cin kofin La Liga. Kun ga yadda Madrid ta yi, ba dole sai kun taka rawa ba, ku doke su kawai shikenan. Ku nuna nagarta da kuma iya kula da nagartan ai. Rafinha yana bala'i, ga Lamine Yamal na kula da ƴan ƙwallo, ga Pedri a tsakiyar fili yana buga wasa ta hanyar da ya dace. Kawai abin da ake buƙata shine yanzu ku taka rawa a gasar cin kofin La Liga. Ka gane, ku yi amfani da damammakin ku. Rafinha kare ya barin damammakin Lewandowski, kare je haukarsa. Duk da bas wato ƙungiyar ta Valencia ta cin jaris guda bakwai, an doke ta a wasanni 10 a wannan kakar. Makin ta 16 ne kacal a gasar cin kofin La Liga. Valencia a daidai wannan lokaci ko wasannin ta guda huɗu da suka gabata. Wasannin ta guda huɗu da suka gabata, ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta taka abin kirki, ta yi abin ƙwarai ƙwarai da gaske. Dan yanzu ma tana wasan dab da na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey, karawan da za ta yi da Barcelona. Kuma ta kwashi maki huɗu a wasannin ta guda biyu a gasar cin kofin La Liga da suka gabata. Wannan abin dole baka tsoro ƙwarai da gaske. Gidan Barcelona za su zo ba, ku doke su da Allah da Annabi. Kuma lokacin rabansu da su doke Barcelona a lijin Allah tun watan Janairun shekara ta 2020. Rabansu da su doke Barcelona a gida ma tun watan Afrilun shekara ta 2016. Lamine Yamal maki uku kawai shikenan. Duk da ƙungiyar ta Valencia ƙwarai da gaske za ta zo wannan wasa cikin kwanciyar hankali ba tare da gajiyar fafata wani wasa ba. Ita ko Barcelona ta murza wasa mai ɗumi a gasar cin kofin zakaru. Nan kan ta ba da dukkan abin da ake buƙata, ta ba da kuzarinta da kuma kwarewarsu gabaki ɗaya sun nuna shi a wannan wasa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci kungiyarsa za ta ci gaba da yin iya kokarinta. Kuma mai horaswan ya bayyana cewa wasan ba zai sauƙi ba ko na minti guda a kungiyarsa a wannan wasa da za su fafata, inda shi da kansa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ta inganta abubuwa musamman a ɓangaren tsare baya. Ya bayyana cewa wasan zai yi ɗumi wa kungiyarsa. Flick ya tabbatar da cewa Pedri yana taka rawa 100% a tawagar kuma zai ci gaba da jajircewa. Amma mai horaswan ya bayyana cewa ƙungiyar tana buƙatar sauye-sauye kuma tana buƙatar 'yan wasa waɗanda ba su gaji sosai ba, musamman daga abin da ya faru a birnin Lisbon ta ƙasar Portugal karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Hansi Flick ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tawagar 'yan wasansa za su jajirce domin ganin cewa sun ba da sakamako. Dariya fi, dariya fi gaskiya. Sakamakon nan ana buƙatar sa yanzu yanzu ƙwarai ko da gaske. To bayanai a cikin sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa dai a daidai wannan gabar ƙungiyar tana ci gaba da nazari dangane da maganar kasuwar musanyar 'yan wasa. Ɗan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona baya son barin ƙungiyar ko na minti guda. Shi ya sani in ya zauna ba zai buga wasa ba. Ya tafi ya samu mintunan wasa shine kwanciyar hankalinsa. Ya ce kuma ba zai je aro ba. Ga maƙudan kuɗaɗen albashi da yake karɓa a cikin sansanin Barcelona. Akwai gagarumin matsala. Sai da shi jan aiki ne. Kuma ba ma maganar sayar da shi ba, ba da aransa ma jan aiki ne, tunda ɗan wasan ya ki a ba da aransa. Wallahi tallahi ka san albashinsa ba ya kai euro miliyan 20 da shi ma yake karɓa ba. Ina ga maka ka ba ta miyo ɗan iska ne. Wallahi shi ya tsindama Barcelona a wannan mataki. Yanzu zaka ga bana shugaban magoya baya da safiya zo yana ta tambaya ya labarin kuɗi, ni ban san ba nan ko tare da shi ake tara kuɗi a Barcelona ne ko ina ga zan tura sani na kowa ya binciko mana shi. Duk da shi Frenkie de Jong ya riga shiga kansa, shi da Ferran Torres an sayar masa da su suna ta damunsa. Ban sani ba dai ko su Muhammad Marwan ne za su je su taimaka su binciko mana lamarin inda yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kafin mu tsallake Barcelona mu dangana sansanin Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa idan har ɗan wasa Andreas Christensen ya bar Barcelona, to hakan zai buɗe musu ƙofa su ci fano Marcus Rashford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Rashford dai ya riga ya gaya wa jami'insa, kuma jami'insa ya jaddada wa Deco cewa kofarsa a buɗe take kuma a shirye yake ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin Barcelona ya ci gaba da murza leda. Kuma Manchester United yanzu an bayyana cewa ba ta da shirin barin ɗan wasan ya bar ƙungiyar a matsayin aro har sai ƙungiyar da za ta ɗauke shi za ta iya biyan albashinsa da ya rage gabaki ɗaya daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Ka san da Rashford yake ɗauka ƙarshen kowane mako? Fan 350,000. In kai fan 350,000 a wata, fan biliyan 1 da ɗari huɗu, miliyan 1.4 kenan. Fan miliyan 1.4. To in kai fan miliyan 1.4 sau shida ya kama fan miliyan 8.4. To kaga duk ƙungiyar za ta ɗauke shi sai ta ajiye wannan fan miliyan 8.4 a aljihunta kafin ta yi ɗaukar sa. An bayyana cewa yarjejeniyar za ta ɗauki lokaci, wataƙila zuwa ƙarshen kasuwar musanyar 'yan wasa kafin mu sani shin ina ne Marcus Rashford zai dangana Kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana gasar cin kofin Premier mu karkare ta sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. To a sansanin Manchester United din, kamar yadda faɗa, ƙarfe 8 za su je filin wasa na Craven Cottage zai tunkara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wanda idan baka manta ba wannan wasan shine wasa na farko da aka fara fafata a gasar ajin Premier a wannan kakar a filin wasa na Old Trafford. Lokacin kawu Ten Hag, kawu manya, ka san mun iya girmama manyan mu. Yawwa, kawu manya, ka juno ya kawu manya. Kawu Ten Hag dala na Manchester United shine mai horaswan da yake aiki a wannan lokacin. Ya tallafa Manchester United ta samu nasara. Joshua Zirkzee ɗan wasan da ya ci falo ya zura ƙwallo a wannan wasa. United ta samu nasara a cikin wannan karawa da ci ita mai ban haushi. Muka zo muka ce ai sun yi ƙoƙari, akwai sauyi zai iya a bar shi ya je a ina zai kai su halaka dan bala'in nan. Ya aka kare to da na dai yanzu mun manta da shi a matsayin mai horas da 'yan wasan Manchester United ba. Ya tafi, kuma duk da ya tafi na ga maka abubuwa an gagara sauya su ko na minti guda a cikin sansanin wannan ƙungiya. A wannan kakar an doke su a wasanni 10 fa. Ni ta ina zan yi goyon bayan wannan ƙungiya tsakani da Allah? A kakan wasa yanzu a watan Janairu an doke kugun wasa 10 a gasar ajin Premier kacal. A kai ina ba da ni ba, ba za a haka da ni ba wallahi. A ba zai yi ba gaskiya. Manchester United a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa tana iya koma mataki na 15 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan har ba su yi nasara a wannan wasa ba. Kuma ya zama na cewar sakamako bai tafi ta nasa ɓangaren a waɗannan jerin wasanni da take fafatawa ba da kuma take shirin fafata da sauran jerin ƙungiyoyin su ba suke shirin fafatawa ba a wannan gasa. Nace to kaji ba, akwai rikita-rikita na ga maka. Akwai rikita-rikita ƙwarai da gaske a wannan kakar. Ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim, United ta yi rashin nasara a wasanni guda 6 a gasar cin kofin Premier, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, to a kakan wasa a tarihin mai horaswa Ruben Amorim bai taɓa rashin nasara a wasanni guda 7 a gasar cin kofin League na cikin gida ba. Nace ka san dama tarihi dai wasu ko tarihi ma gabaki ɗaya a rayuwa ana kafa shi ne saboda a karya shi, amma kuma tarihi mai kyau ake son a haka kansa. Wannan tarihi mummuna ne wanda Ruben Amorim ƙungiyar tana ƙoƙari na ganin ta kafa masa mummunan tarihi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Yawwa, nace to kai fa babana akwai rikici gaskiya. Akwai gagarumin rikici wanda shi da kansa Amorim din ma yana bayanin cewar mutane suna korafin cewar mai horos wanda ya tafi ma bai kai shi rashin nasara ba. Nace ai dama mataki na farko na gyara shine ka rusa komai da komai. In dai har gyaran da kai, rushe ta gaba ɗaya. In ka rushe ta gaba ɗaya sai ka sake gina ta cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. To magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki akwai bayanin da Bruno Fernandes, ka san mun ka bayani dangane da wanda ta kai dangane da wannan lamari, ya buƙaci lokaci. Ya warware bayani tare da jaddada cewa yana buƙatar lokaci. Bruno Fernandes shi da kansa da aka masa tambaya dangane da ba'asi da mai horaswa Ruben Amorim ya bayar dangane da munin wannan tawaga, shi da kansa Bruno Fernandes ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske tunda mai horoson ya saka kansa a cikin lissafin, hakan ya nuna cewa ba wai su kaɗai ba ne, kuma babu mutum ɗaya a cikin tawagar da ya isa ya ji haushi ko kuma ya nuna bai ji daɗin wannan ba'asi da mai horoson ya bayar ba. Saboda gaskiya ya faɗa zunzurutunta a wannan mataki kamar yadda Bruno Fernandes ya bayyana. To fa wannan lokacin tunkaran Fulham da za su yi kamar zai zo ne ba a lokacin da ya dace ba. Dan ka san Fulham ba su da wani wasa a nahiyar Turai, ba ruwansu da Europa ko Conference, sun huta ne cikin mako kawai. Sun shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma a wasannin su 11 da suka gabata West Ham United ne kacal ta doke su. Rashin nasara ita suke da shi a cikin waɗannan jerin wasanni. Gashi a wasanni guda 5 ɗinsu da suka wuce duk sun zira akalla ƙwallaye 2 a cikin waɗannan jerin wasanni. United ko a tarihi bayanai sun tabbatar da cewa a filin wasa na Craven Cottage wasannin da guda 7 da suka gabata gabaki ɗaya ta samu nasara a cikin su. Na ce to fa gaskiya wataƙila yanzu wannan tarihi lokacinsa ya zo da zai ƙare a daidai wannan lokaci. Tunda idan ka bincika za ka ga wasa 13 da suka gabata United duka an zira mata ƙwallo a cikinsu. Yawwa, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ita abin da ta ƙware akai shine kunnen doki. Dan a wannan kakar sun yi kunnen doki guda 9, canjar ɗin da suka yi guda 9 ne a wannan kakar. Na ci kai wataƙila za mu ci draw soup kenan. Eh, ka san draw soup shine irin su miyan kuɓewa masu yauƙin nan, shine draw a turanci ai, ko ba haka ba? To wataƙila irin wannan za mu je mu ci shikenan kuwa tafi gida, tunda dama dare yayi. Ƙarfe 8 za su buga. Kaga 8 kuma bayanai sun tabbatar da cewa sai an nemi shayi kenan. Ƙwarai ku da gaske sun gamba Umar za a sha sanyi kenan ina gaba.
Sarauniyar Manchester United, sai ki taimaka masa da ruwan zafi. Shine shawarar da za mu baku a daidai wannan gabar. Muhammad Mu'azzam bayani ne kam ba maganar nasara wannan wasa ko dai akwai ta. Bara dai mu jira mu gani a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, wanda a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a tattauna da suke dangane da ɗan wasa Alejandro da Garnacho da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ana nazarin cewa United din watakila bayanan sun nuna za ta yi yunƙurin yin musanyar ba da gishiri in ba kamanda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan ɗan wasa Christopher Nkunku. Za su ba da Alejandro Garnacho a ba su Nkunku, wanda bayanai sun nuna cewa har yanzu babu wani ba'asi. Ga bayanai ma sun nuna cewa ƙungiyar ta Manchester United tana nazari dangane da amfani da damar da take da shi a cikin yarjejeniyar ɗan wasa Alvaro Fernandez, Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica kenan. Za ta biya kuɗin fansa da take da damar biya euro miliyan 18 ɗin ta dawo da abinci, tun da gashi sun gagara cefano wato ɗan wasa Jeremy Doku, ko in ce Patrick Dorgu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce a daidai wannan gabar. Bayanai sun tabbatar da cewar Anthony ya sanya hannu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis har zuwa ƙarshen kakar wasa, tunda tuni ya isa birnin Malaga ta ƙasar Spaniya, ya kammala kumi da kumi, ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su, Real Betis a daidai wannan gabar. Ga gwamnatin ƙasar Ingila ta jaddada goyon bayanta na musamman dangane da yunkurin da United take na inganta filin wasa na Old Trafford tare da sabunta shi da kuma zamanantar da shi a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.